Arnan Jos na shirin yi wa Danfo sharri kan harin unguwar Rukuba Jos. Kwankwaso, idan ka bani dama ba zan ci amana ba, cewar Gawuna. Ana ta cece kuce a masana'antar TikTok da ma social media baki ɗaya, inda a halin yanzu Danfo Arnan Jos suke shirin yi masa sharri kan da haɗin bakinsa aka kai wannan hari. Lalle dai abin da ya faru shine a cikin azumi wasu ƙabilar Biram sun tare hanya inda suka kashe wasu mutane musulmai akan hanya. Wanda hakan ne saka ran mutane ɓaci, musamman ma musulman Najeriya. Inda hakan ne fa ɓata Danfo rai ya fito yi maganan kan cewa in dai ba a ɗauki mataki ba, to wallahi su ma za su fara tare hanya da sauransu. Wanda daga bisani yanzu kiristocin su Jos suke so su laƙa wa Danfo kan cewa wannan hari da aka kai a unguwar Rukuba da sa bakinsa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku yadda mutanensa suka fito suka kare shi, shi Danfon, kan cewa wannan magana da suke ba gaskiya ba ne.
Gabaki ɗaya mutanen Jos yanzu gaba ɗaya, har ma wanda ma ba 'yan Jos ba, ana pointing hannu a kanka ne, Danfo. In baka sani ba, I'm telling you now. Dalilin da ya sake pointing hannu a kanka is because of the statement da ka making lokacin Ramadan, cewa kai after Ramadan za ku zo ku yi shika a cikin Jos. Kai ka faɗi wannan magana. Abinda yanzu kowa yake pointing hannu a kai, ka yi magana ka addressing issue ba, kana yi kaman baka sani ba, is because
Ina 'yan Jos? Da Allah duk wani ɗan Jos, dan Allah ya tsaya ya saurari wannan abun. A lokacin da Danfo ya wannan maganan, rai a ɓace, kuma an kashe mana musulmai a Jos. Abubuwan da aka yi babu daɗi. Abin da sa Danfo ya fito yi wannan magana, kuma a take manya suka mashi magana, suka ce Danfo, wannan maganan bai kamata ba. Danfo ya cire wannan bidiyon. Amma me ne kuke cewa dole sai an kama Danfo? Danfo na ɗaya ba ɗan ta'adda ba ne. Danfo bar shi kawai a wasan barkwanci. Yawwa, barkwanci wani kowa yana ƙaunar Danfo, kuma Danfo ya fi ƙarfin ya zo ya yi ta'addanci ya ce kaza kaza kaza. Wa'inda suke ta'addancin ma Allah shirye su. Wallahi duk mutum da ka gani ya ɗauki makami wai ne zai kashe wani, kai ko ba kai ko ma waye ne wannan, ya bar an bar ma maganan wai shi musulmi ne ko wani abu. A wannan ya tafi can wani aƙidan shi ne daban. Babu inda aka ce a musulunci wai ka zo ka kashe wani bai ji ba, ba yaƙi ake ba komai ba. Wallahi babu. Inda yaƙi ake yi, to wannan dole ka kare kanka a musulunci, za ka kare kanka. Wannan ko a mene ma haka ne. Amma Danfo fa, maganan gaskiya, Danfo fa wallahi kar kowa taɓa Danfo. Ɗan Jos, muna gaya muku gaskiya ne, maganan gaskiya muke gaya muku. Kar ku ku tada wani fitina daban. Wa'anda suka yi muku wannan abun kuma, Ubangiji, muna roƙon Ubangiji Allah tona musu asiri. Kuma abu ne ke so ku yi, idan musulmi aka kama ɗan ta'adda a Jos, wallahi ku kama shi kashe shi. In Kiristan ne, in pagan ne, in mai bautan shanu ne, duk mutumin in dai ɗan ta'adda ne, wallahi ku kashe shi. Shine kawai magana. Amma maganan wai Danfo, Danfo, ku bar sa Danfo a cikin wannan abin, ku bar sa Danfo a cikin wannan abin. Danfo babu ruwansa. Dan girman Allah ku bar sa Danfo a cikin wannan abin. Danfo me yayi? Ku bar Danfo a nishaɗi kawai, shine kawai Danfo. Amma Danfo me ne Danfo?
Danfo, ko za ka mutu, wani ba zai yarda cewa babu sa hannunka a kisan da aka yi a Jos ba, because ka riga ka yi magana, ka ce cewa after sallah za ku ɗauki revenge. To gashi wasu sun riga ku zuwa ɗaukar revenge in, because ni da 'yan media kowa ya san cewa baka da hannu a ciki, saurin baki ne kawai irin naka. If to say yanzu abun nan da ka faɗa Christian ne ya faɗa, by this time around an riga an yi tracking nashi down, an kama shi, maybe ma kun kashe shi. Ku ba ku mutanen nan ba, kuna da saurin baki, especially you Hausa peoples ba, kuna da problem. I'm not supporting anyone. Kawai I'm happy that na zo daga Adamawa State, a state where Muslim and Christians muna haka. Ba a bambanci a nan Adamawa. Ask about Adamawa people. Ku kuma angels, gaba ɗayan ku angels, you guys are bunch of disgrace. If I was Bola Ahmed Tinubu, I'm going to map down Jos in yi bombing naku gaba ɗaya, kowa ya mutu, because like, I don't understand, in 2026 a ce a samu wasu wayanda suke faɗan addini tun 2002 kuna yin abu har yau ba ku daina ba, ba ku hakura ba. Like, look at waste din da kuka kawo na rayukan mutane wanda ba su ji ba, ba su sha ba. Kai kuma Danfo, gobe ka kara irin wannan sakewan bakin.
Ku Hausawa nan kuna da problem. Ha? Learn from us, mu yan Adamawa. A nan like kowane local government idan ka je za ka tarar yare daban-daban daban-daban. Ni Adamawa ma sai kalla ma like ma Christian sun fi yawa. But muna zaune kallau, ba wani issue. Za ka ga family na ha.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Gawuna ya bayyana wa Kwankwaso cewa idan har aka ba shi dama, to fa ba zai ci amana ba. Gawuna dai shine ɗaya daga cikin manyan siyasa wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda a manyan APC ma za a ce shine gaba, domin ko shine ya yi takarar gwamna a 2023. To sai dai a halin yanzu Gawuna ya fita, inda ya bar jam'iyyar APC ya koma ADC domin ya bayyana wa kansa cewa fa a halin yanzu ya zo ya bi Kwankwaso. To wannan abu fa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka rincaɓe. Lalle wannan abu abu ne wanda kwata-kwata babu jin daɗi a cikinsa, ganin yadda Abba ya koma gun su Ganduje, shi kuma Gawuna ya koma gurin Kwankwaso.
Da aminci da amana da mutuntaka, wallahi Your Excellency, ba a jar hula suke. Wallahi Your Excellency, a zuciya suke. Na yi alkawarin ba zan ma ƙarya ba, Your Excellency. Na yi alkawarin ba zan yi ma yaudara ba. Na san halinka, Your Excellency. Roƙon da zan yi na gaba shine a gare mu, saboda kai na san halinka, kuma zan faɗi labarin da ban taɓa faɗa ba, kuma kai wata ka manta da shi. Labarin shine, don Allah don Annabi, mu guji annamimanci, mu guji gulma, mu guji tsegumi, mu guji haɗa fitina. Muna da shugaba wanda wallahi baya wannan. Zan ba ku wannan labarin kafin in sauka. Bayan ya mun kwamishina da wata 2, ƙarfe 2:30 na dare, sai mun forwarding wani text. Ya mun forwarding wani text. Ina buɗe text ɗin, ina gani, na gane mai text ɗin yake nufi. Na buga masa waya a lokacin a ruɗe. Na ce, "Your Excellency," na ce, "wallahi this is a misunderstanding." Wannan kalma ta da na gaya mai kenan. Ya ce, "Na sani." Ya ce, "Saboda haka je ka ka kashe wutar." Wallahi wasu ne makusantansa a lokacin suka shirya min tsiya, saboda watakila ba sa so in zauna a cikin council ɗinsa. Ya ce, "Je ka ka kashe wutar." Idan suna ji na yau, wallahi azimu sun san gaskiya na faɗi, kuma ban taɓa maganar da su ba. Ya ce, "Je ka kashe wutar." Daga wannan bai sake magana ba. Na je na kashe wutar, kuma ya tabbatar su ne suke ƙarya. Bai ƙyale ni ba. Bayan sati 2 a ofisin sai ce, bayan an mun yi meeting za mu tafi, ya ce, "Ga wani zo nan." Kun san Madugu akwai authority.
Mu je zuwa garin sarki Kwankwaso. An gobe salamatu dan Musa kai wa makiyana.
Ya ce, "Ga wani zo nan." Ina zuwa. Ya ce, "Ka kashe wannan wutar?"
Wace, "Your Excellency, na kashe." Ya ce, "A'a." Ya ce, "Ita wuta an kashe ta, har hayaki hayakin ne sai ka tabbata ka buge shi."
Ko kada na faɗi ne, zan na faɗa ku yan amshi ne.
Na je na buge hayakin. Bayan na buge hayakin, na yi wa Allah godiya, na yi sujada, na ce, "Allah, na gode maka da ka haɗa ni da wannan shugaba, kuma bai ɗauki wannan magana ba, kuma ya bani dama na je na yi abin da ya dace, kuma yanzu gashi abin ya fito tun da Allah."